Duk abin da aka ƙirƙira aka ce addini ne, to ba abin da ya kai shi sharri. Kun gane magana da kyau ko? Da wannan ne malamai suka ce biɗa ta fi saɓan Allah sharri, biɗa ta fi shan giya bala'i, biɗa ta fi zina bala'i. Wannan nassi ne ya tabbatar da haka, cewa wa sharral umuri, mafi sharrin duk wani al'amari da ka sani, muhdathatu ne abin da aka kirkiro na biɗa aka ce addini ne, alhalin Allah bai ce ba, annabi bai ce ba. To kaga daga cikin sharruka ai akwai giya ko? Daga cikin sharruka akwai menene? Zina. Ina fata an fahimta. To duk waɗannan nau'ukan saƙo, zina, maɗigo, luwaɗi, gaba ɗaya na rantse muku da Allah, kuma ba kwa bi na bahin rantsuwa, ba su kai biɗa bala'i ba. Ku ce mun, ku tambaye ni malam me dalili mana. Yawwan talere haka nake buƙata. Ku tambaye ni dalili, haka ake yi. Mu ba irin malaman can ba ne. Ka faɗa kawai ka sha kwana, baka da hujja, baka da dalili, kuma a barka ka tafi haka nan kawai. A mu malaman sunna, idan malamin sunna ya tambaya, ya magana, tambaye me dalilin ka malam, baka da matsala, baka yi rashin kunya ba, daidai kai. Na fata an fahimci magana. Annabi ya yi abu a gaban sahabbai, sahabbai suka ce me yasa kai kaza? Annabi ya ba su amsa. Saboda shi ma ya addinin dan aika ne, shi ma aiko, ko ba dan aika ba ne shi ma? Shi ma aiko shi akai da addinin. Ko annabi ne ya kirkiro musulunci? Ba shi ba ne, Allah ne ya kawo musulunci, ya turo shi ya ce ya karantar da mutane, ba shi kenan ba. Da haka duk abin da ya zo da shi ba a gane ba, dole a mai a tambaye shi, kuma yayi jawabin cewa ga abin da yasa ya ce kaza, ko ga abin da yasa ya aikata kaza. To haka duk wani malami a duniya in yayi magana, ka tambaye shi meye hujjar kamala. To hujja na farko dai, na farko wannan maganar da na faɗa, da annabi yake cewa fa inna kulla muhdathatin biɗa wa sharral umuri kayfo muhdathatuha, mafi sharrin al'amura shine abubuwan da aka kirkiro aka danganta su da addini. Ai annabi ya san sharrin shan giya ko? Ya san sharrin tata, ya san sharrin zina, ya san sharrin luwaɗi, ya san sharrin maɗugo, ya san sharrin duk waɗannan ayyukan sabon. Haka ne ko ba haka ba? Amma annabi ya kauda su, yace mafi sharri na al'amura gaba ɗaya su ne abin da aka kirkiro aka danganta su zuwa ga menene? Abu na biyu, da Allah mai aikata zina ko mai shan giya, a ransa me yake ji yana yi? Sannan a ransa me yake jin Allah zai mar? Azaba ko? To amma shi mai biɗa a ransa me yake ji yana yi? Daidai. Sannan me yake tsammanin Allah zai bashi? Lada. Amin summa amin malam. Shi dan biɗa abin da yake ji daidai yake yi, shi yasa za iya faɗa da kai akan wannan biɗa. Zai iya faɗa da kai ku yi doke doke in kana so ka hana shi wannan bid'ar, zai iya faɗa da kai akai, saboda shi a gurinsa daidai yake yi. Sannan a gurin Allah lada yake tsammani. Amma fa ma anzalallahu bi hadha al-amri min sultan, Allah bai saukar da wata hujja ko dalili na cewa ya aikata wannan abun ba. Amma shi mai sabo, mai shan giya, mai zina, mai kaza, duk sun san sabo suke yi. Haka ne ko ba haka ba? Kuma sannan suna neman yafiyar Ubangiji akan wannan abun da suke aikatawa. An gane maganar da kyau ku? Amma shi dan biɗa yana yin abin yana jin daidai yake yi, sannan kuma yana neman lada gurin Allah. Sannan idan kana neman abin da zai rikirkita addini gaba ɗaya, shine ka samu kirkire-kirkiren biɗa. Na rantse muku da Allah, in ba dan toshe ƙofofin biɗa da malamai suka yi ba, kun ga wannan sallar da muke ta azhar, na rantse da Allah ya ta koma raka'a 8. Dan haka kawai wani kutufi zai zo ya ce to jama'a, jiya na yi mafarkin Annabi Muhammadu ya ce azhar ɗin nan ta koma raka'a 7 ko 8, ko an rage ta ta koma raka'a 4, ko abin da raka'a 3 ko raka'a 2. In kana neman abin da ke takuɗa wa mutane addini gaba ɗaya, ke rikirkita wa mutane addini gaba ɗaya, ka sami menene? Biɗa, ƙirƙiro abu a dangantawa addini. Amma su sabo dama a ƙirge suke, an san su. Me yin su ya san me yake, ba ruwanka da shi, ba ruwansa da kai. Amma ita biɗa kullun idan ta shigo cikin addini ƙara fatattaka shi take yi.
Bari in ba ku wani misali da Shehu Usman bin Fodi ya kawo a cikin littafinsa Wasiqatul Ikhwan li tabyini dilalatil kitabi was sunnati wal ijma'. Shehu Usman bin Fodi ya ce wani mutum ne kullun idan ya zo tasbihi ba 33 ake yi ba, takbiri 33, tahmidi 30 da nawa? Da uku shi ma ko? Eh? 33 shi ma, sannan sai a cika da la ilaha illallah ko? Wa da la sharika lahu lahul mulku lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. To shi idan ya zo sai ya cika su gaba ɗaya sai su zama 100. Sai ya ƙara ƙwaya ɗaya na? A madadin 99 sai ya cika su sai su koma 100 daidai. Ana tambaye sai yana cewa haba wannan ɗan ƙwaya ɗayan me ne a cikinsa? Ba wani abu ai. Wai ana ruwa ne, gara mu ƙarasa karatunmu don an sallame kuma ina za ku je? An ce ma ku tashi ku fita ina za ku je? Ba inda za ku je. Kawai mu ƙarasa karatunmu kafin nan wala Allah ma ruwan ya tsagaita ku. Ina fata an fahimta. So a ƙarƙashin wannan sai ya ce shi zai cika 90, zai cika ɗarinsa, wannan ƙwaya ɗayan ko meye ne? Sannan sai ƙara kawo hujja ta biyu ya ce shin kam guda ɗayan nan ƙarin lada ne ko kuma aikin zunubi ya yi? Aka ce a ƙarin lada kai. Ya ce to aka abar ni na yi kayana. Aka ce shi kenan. To da Allah ya taimake shi zai gyara, sai ya mafarki ya mutu, kiyama ta tashi an zo ana ayyukan bayi. To da aka tashi ayyukan a yadda ya mafarkin, ana ta auna ayyuka ne bayan aiki, sai a yi layin sallan azahar. In ka gama da sallan azahar sai a ce to gaje can layin la'asar ne. Daga nan ka gama da azahar ya ka tafi la'asar, magariba, biyayyar iyaye, na filfili, ina fata an fahimta duka. Sai aka ce to ga can kuma layin tasbihi ne wanda ake bayan sallah, ka je ka in ya gama nan, kamar dai yadda ake screening a ce daga nan tafi wancan bencin, an gama da kai nan ka je ka wancan. Ina fata an fahimci magana. Shine da ya gama sai ya tafi gurin tasbihi, sai ya ga sai an iso kansa, sai mala'iku su ture his ce next, na gaba ya zo. Ya zo nawa kai? Guda 99. Ciki kenan, wuce. Ya buga marasa tam, amin sun ma amin mana. Sai ya buga marasa tam sai ya wuce. Sai a he koma baya, he a ƙara tahowa, sai an zo kansa. Idan aka ce ina naka, in ya nuna sai a ce kauci da Allah. Sai next zo, sai ya zo. Sai a cika, a cika, a cika, a buga stamp, sai a ce wuce. Sai da kowa ya ƙare saura shi kaɗai. Sai ya ƙara zuwa gurin mala'ikun da suke auna, ya ce yaya nawa an ƙya auna mu, kuma na wannan fa ya fi na sauran nan yawa, su fa 99 suka yi, ni fa 100 na yi fa, kuma sannan a ce ba za a auna mun ba. Sai mala'iku suka ce masa ma'aunin auna 100 ne ba mu da shi, mu ma'aunin da Allah ya ba mu na 99 ne, so ba mu da ma'aunin ƙwaya 100, ka je ka nemi masu ma'aunin ƙwaya 100. 99 Allah ya ce shi ya ce a yi, annabi ya karantar, kuma shi aka ba mu dama mu auna ƙwaya 100 ba ma'auninta a gurinmu. Ana cikin haka sai ga wasu mala'iku kamar zabaniyawa haka da kayan duka da sarƙoƙin ɗauri. Sai suka zo suna tambayar mala'ikun nan, ina mai tasbihi 100 ɗin nan? Ana ƙoƙarin nuna shi sai ya farka daga bacci. Ya ce na gode wa Allah da ba mutuwa ne ba, mafarki nake yi. Ya dinga godiyar Allah, ya ce na gode wa Allah da ya sa mafarki ne ba mutuwar aka yi ba. Maza maza ya gyara, ya daina yin guda 99, abin nan ya daina yin guda 100 ya koma 99. Wannan ƙaramin misali ne malam dangane da bid'a. Duk abin da aka ce iya nan annabi ya tsaya, na rantse da Allah kai wa kanka kiyamul laili ka tsaya a gurin, kar ka yadda ka wuce. Allah da kansa haka ya umarci manzon Allah, ya ce wastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tadgau. Yace innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma taqamu tatanazzalu alaihimul malaika. Karka kuskura ka wuce iya inda aka tsaya. Amma bid'a bom ce jama'a.
Tana rikita abubuwa, tana rikita aiki, tana rikita lada, tana hana Allah ya wa mutum rahama. Sannan malamai suka ce mai bid'a fa yana cin gyaran Allah ne kuma yana cin gyaran manzon Allah. Abin da yake faɗa shine Allah ma bai iya ba, shi ya iya. Allah ya ce ai tasbihi 99, sai ya ce Allah kai baka san ma me ya kamata ba, ai 100 ya kamata ai. Ban gane ko kun gane ba. Kamar kana cewa bilisanil hali abin da kake faɗa ke tuhumar manzon Allah cewa annabi bai cika saƙon Allah ba, yanzu shi zai cika. Allah ya ce a yi 99, abin nan 100, annabi da ya zo sai ya tsayar da mutane a 90 da nawa. Wannan ina baku misali da iya tasbihi ne, amma hadis bila haraj akan duk wata ibada da aka ƙara wani abu akan ta. Ce ba Allah bai ce ba, to ma'anar abin kenan. To don Allah in tambaye ku, da wanda ke tuhumar Allah bai iya ba, da wanda ke tuhumar manzan Allah ya ha'inta Allah wajen isar da sako, da wanda ya zina, amsa da kanku. Na? Wancan kafirci ne, ƙwarai da gaske. Haka ne kwamanda, abin da ka faɗa kenan, abin da ka faɗa haka ne. Wancan zina saƙo ne, laifi ne, amma wannan na iya kai mutum zuwa ga kafircewa Allah. Jama'a kuna fahimtar maganar da ke ko? To in ba kana da tabaran fahimtar waɗannan abubuwan ba, to sai a ta ma bayani ka kasa ganewa, kuma ka kasa gane ma'anar abin, kuma ka kasa karɓa, kuma ka kasa aiki da shi. Amma bid'a masifa ce. Kuma wallahi bari in faɗa mu, duk kun san me ya ja mana wannan matsalolin ba a ganin girman bid'a? Shine malamanmu, Allah ya saka musu da alheri, amma wallahi malamanmu sun yi rauni wajen karantar da mutane mecece bid'a. Gaskiyar magana kenan. Kamar yadda kuke ganin tauhidi, abin da yasa mutane ba sa ɗaukarsa da muhimmanci saboda an yi ƙarancin karantar da shi. Amma ina mai tabbatar muku da a ce tun tasowar mutane an gina su akan muhimmancin tauhidi da sunna, ina mai rantsuwa muku da Allah babu wanda zai zo da maganar bid'a ka saurare shi. Akwai wani littafi da nake da shi, sunansa Hijranul Mubtadi, kaurace wa dan bid'a. In ka je ka karanta wannan littafin, ina mai rantsuwa ma da Allah akwai wanda ko magana wala Allah ba za ka yi mar ba wallahi. Allah magana ba, wallahi za ka ji ba za ka iya mar magana ba. Hijranul Mubtadi, yadda ake kaurace wa dan bid'a. Ka je ka cikin Hidayatul Tullabi ila Tariqis Sawabi, ko kuma Nurul Albab, afwan, na Shehu Usman bin Fodi, Nurul Albab. Yace idan mutane suka zo suna bid'a sai ka zo ka ce sannunku, kai ma sai Allah ya gaggaura mamari, sai ka daku a gurin Allah. Suna bid'a ka ce sannunku kawai ka wuce, yace wallahi sai ka daku a gurin Allah. Ka je ka karanta littafin Nurul Albab. Ba ruwanka da su, ballantana ka taimaka musu da ruwan sha, ko ka taimaka musu da abincin ci, ko ka taimaka musu da wani abu. Suna bid'a, ka ɗauki wata gudunmawa ka ba su, Shehu ya ce za ka ci duka wallahi. So matsaloli ne waɗanda dole ne a dinga ankarar da mutane su, a dinga karantar da mutane su.